Maganar 'yar gidan Dikko Radda.
Eh, ta gidan Dikko.
Ka fito Da gasken santa kake yi ko kuma dai kawai shi ma contact ne ya zo da haka?
A, ba content wani.
Har ga Allah kana santa?
Har ga Allah ina son.
Wani irin so kake mata?
Wallahi san.
Daga bakinka, daga bakinka, abin da ka furta shine zai bi ka. Daga bakin
Assalamu alaikum. Barka da shigowa dandalin Daga Bakin Ka Show. Sunana Abdullahi Sharif Gaya, wanda aka fi sani da Abdul Gaya. Ko za mu iya sanin cikakken sunanka?
To, sunana Najib, wanda ba aka fi sani da Dijoka.
Dijoka.
Ƙwarai.
Dijoka.
Yes.
Ya aka yi aka samu wannan sunan na Dijoka?
Shi Dijoka, like akwai wani fim da nake kalla.
Eh.
So fim ɗin da nake kalla na like American film ne wanda Joker ne, yana ɗan wasanni, yana shafa kala ya waye. To, is my best actor. Da a lokutan, to tun daga lokacin bana comedy, bana komai, ina son wannan guy ɗin kuma ina son abubuwan da suke yi. Tun daga nan na samu sunan na sawa kaina.
Dijoka.
Ina nan, ina nan na fara comedy ma, na ƙara fito da shi, kowa ya san ni da shi.
Ka san ka da shi. To, masha Allah. Muna so ka ɗan bani ko ka ɗan bamu ɗan takaitaccen tarihinka.
So ni dai suna na Malam Najib Yusuf, wanda aka fi sani da Joka. An haife ni a nan Kano, a nan Zoo Road. So wanda suka san fuska ta sun san da dama. Na yi karatun primary a nan makarantar Millennium Model School. Na yi secondary ɗina a nan Hausawa Model, wanda yanzu muna nan muna gwagwarmayar fafatawa, muna dai kan ci gaba, ba mu ƙarasa ba. So mama na na nan, baba na na nan, wanda kowa ya san shi, sun san shi yan unguwanmu dai, ba dai sai an yi ƙarin bayani ba, da dai sauransu, wanda kuka sani na a comedian. Muna fafata harkar comedy wanda muka fara shekara da shekaru aru aru har zuwa yanzu muna kan gabar, kuma za a ci gaba da kawo muku update.
You are a bad boy.
Me yasa yawanci bidiyon ka kafi da yan unguwarku, kuma an ce gaba ɗaya ka lalata yan unguwarku?
Eh, ana yawan cewa na lalata yan unguwanmu, duk yan iska ne dama already. Yan iska ne wanda dama shekara da shekaru.
Eh, ba su samu dama ba kenan.
Yauwa, duk wanda ka samu ya samu irin dama ta zai fi ni iskanci. Dan ni kaina ina ganin abubuwan da yaro dan shekara 12 dan unguwanmu 10 ma in yayi, wallahi sai na riƙe baki ko na riƙe kai. Abu ne wanda ni ba na gaya musu su acting.
Kawai su suke yi.
Kawai da an zo na dira kayan sawa, kowa ya san dressing ɗin da na yi. Kuma da na zo na nuna musu kawai wannan bidiyon nake so a yi wannan ɗinsa, kowa ya san me zai yi. So ba na rubuta musu ba, kuma na gaya musu, kuma ni ba na ba su dressing, duk su suke yi. So kawai Allah ne yi su dama.
Yan iska.
Genotype ɗina ne. Yawwa, aka suka zo.
Joka.
Eh?
Kana da budurwa?
Gaskiya a yanzu babu ita.
Eh. Duk matan da suke son ka kuma dai baka samu wacce take.
A'a, ai na yi soyayya ne, ka gane, an sha an bubbuga ni da ƙasa.
Baka ji daɗin ta ba ne? Akan yaudarar ka aka yi komi komi?
Soyayyar social media ne, ni yanzu na daina yadda da ita.
Ba a yi ta Allah da Annabi ne?
Ba a yi ta Allah da Annabi.
Kamar ya, me yasa ka faɗa haka?
Yawwa, duk macen da za ta zo ta ce tana son ka ta social media ma ba ku haɗu ba, na sha yin ta. Ni na yi soyayya da yarinyar da take Kamaru, ƙasashe ma da dama mun rabu a International, an yi international, an yi state state.
Ka ce kai international ne. An yi local government.
An yi local government, kuma duk ba haɗu ba. To soyayya ce ta online kawai, yarinya daga brige ka ce tana son ka, kuma ƙarya take yi. Ni tun da aka share ni an yi na yi soyayya da mata sun fi 27. A online kawai, ba ma a haɗu ba, kuma da yawan su ma ba a haɗu ba.
Aure suka yi suka baka
Kuma sai ka je ka gansu a gaske ba ka ga ba za su yi ba. Duk irin wannan abun, ni yanzu na daina soyayyar social media. In na ga mace in tana son ta a reality, to zan je yin wannan ɗinta, amma soyayyar social media.
Kamar yawan na gari garin kai soyayya da su, mutum state uku.
Kaduna.
Ɗaya.
Abuja.
Biyu.
Adamawa da Bauchi.
Duka ka yi soyayya da su?
Ƙwarai.
To ba su ko dai irin ɗaukaka suke dai kawai abokin wasan su ɗin?
Eh, to akwai yarinyar da take soyayya da ni, yarinyar nan daga fara soyayya da ita, like na ɗauka soyayya gaske za ta nuna min, ashe raina ma hankali za ta tana latsa ni. Wato ba wata soyayya da take haɗa mu da ita, sai ta tara ƙawayenta ta kira ni video call ta sheƙa dariya. To ni kuma wannan na ga ba soyayya bace ba, mahaukaci take so ta mai da ni. Tunda soyayya ƙa'ida Da za ku yi waya da mace, duk macen da ta kunna waya ta kira ka video call ta dinga sheƙe dariya da ƙawayenta, to ai kaga akwai question a cikin tambayar.
Ba wani serious talk, ba wani magana.
To me take nufi? Eh, ba soyayya ake ba ake.
Haka ne.
Mahaukaci take su tambaye da ni ko kuma wani abu daban. To irin wannan abun ya ban mamaki, kuma faran faran ta zo ta nuna soyayya take so na, kaza da kaza waye, na bata chance, kuma chance bai yi ba dai tun daga ƙarshe. Wannan gwaji dai bai ba, kuma na daina, in Allah da ba za ta ƙara faruwa ba.
Malam Joka, me yasa ka zaɓi kai kake irin fitar da character kamar hadda na Hajiya Maina? Wai ba me yasa kai haka? Sha'awa abin ya baka kai creating, ko kuma akwai wani wanda yake, ko kuma wani abu ka taɓa gani an yi?
Shi Hajiya Maina content ne wanda tun tara tara da na fara, lokacin da nake family drama, nake yawan cewa Hajiya Maina. Ni sunan zuwa yayi ko aljanu na ne suka faɗan, oho. Ni dai ji na ina faɗa. To mutane suka dinga cewa wai a fito musu da Hajiya Maina su gani. To rana ɗaya ba zan manta ba, na ce to ni ko wani character zan samu in fito da shi mutane a ce ga Hajiya Mainan nan. Na duba, na duba, na hanga, na ga fulo da cyber da waye, aka haɗa duwawu da abubuwa. Na samu wata rigar sanyi ta kakanmu aka kawo mata nake sa ta. Na haɗa da dressing, na samu malafa nake sawa. Na fito da wannan dressing ɗin, tunda na yi sau ɗaya na ga mutane ka san abin da suke so, to shi ne naka. Na yi sau ɗaya na ga to haka suke so, aka ci gaba da gara musu kawai.
Yaushe za ka yi aure?
Aure? Ni ko yanzu in na samu mata zan aure.
Ko yanzu ka samu mata, ko a yanzu, ko a wannan shekarar?
Ko a yanzu na samu mata wacce take so na tsakani da Allah. Amma fa ni ina son mace shige shigen iri na.
Comedian, comedian.
Like wacce dai za a yi dan yi nishaɗi. Ka gane, ba wai mace shaɓalo shaɓalo ba. Wacce wai kai zaka gaya mata abu. No, a'a. Wacce za ku dan dinga short content, international content da za ku yi da ita, ku dan hau sound abubuwan naku na short drama ko da a sati sau ɗaya.
Na gane.
Yawwa, amma mace shaɓalo shaɓalo ko shiru shiru ba za su yi ba. Yawwa, shige shigen iri na mai dan surutu.
Okay. To ya maganar yar gidan Dikko Radda?
Eh, ta gidan Dukku.
Ka fito daga cikin santa kake yi, ko kuma dai kawai shi ma contact ne ya zo da haka?
A ba content wani.
Har ga Allah kana santa?
Har ga Allah ina son.
Wani irin so kake mata?
Wallahi son aure ma.
In aka baka ita zaka?
Eh, wallahi.
Bayan kai wani abu sai ka an ce wai sirkin Dikko Radda.
Eh, ka san menene ne? Ni mutane sai su dinga ban dariya. Like wai yanzu zan kawo kai content a social media, kai posting. To su dama mutane sun fiye da reality. Sai a judging ɗinka beyond that. Sai su ɗauka abin da kake a social media, you are on that reality.
Yanzu misali ma wata tambaya mana. Yanzu idan ita Amina Dikko Radda ta ce tana son ka, za ta aure ka, amma za ka ajiye social media, za ka yadda?
Ko yanzu ta ce in daina, zan daina.
Za ka daina duka wasu abubuwan da kake?
To dama mana ai magana aure ba wasa ba ko?
In dai ta ce ka ajiye duk wani bi, ka tuna fa content ɗinka da kake, kawai za ka zo ka focusin akan dan business, duk ka daina.
A'a, ba wai in ta ce in daina ai soyayya ba.
A aure ma misali, aure.
Yawwa, a aure zan iya dainawa in goge kowane page ma. Amma in ta ce in daina a soyayya, ba zan iya ba, saboda ita soyayya ɗaya biyu ce. Ka iya yiwuwa ta daina, wani ya je ya hub da ita.
Kila wakala ne.
Haka ai ba zai yiwu.
To har ga zuciyarka kana son ta? Ko dai kawai daidai?
Ina son ta. Ni wallahi ina son ta.
Nuna mata, faɗa yanzu.
Ai daga ganin fuskan mutum ana fassara shi da maganar da yake ko?
Eh.
So ni har zuciyata ina son ta. Amma ni kuma na ga kwata-kwata Gaskiya ba ta yi focusing a kai ba, kuma ka san Allah ne ke yi.
Ba ta kula ka.
Ni dai na bawa Allah komai. In ba ita bace ba, to wata ce, Allah ya masani.
Ba nemo ta gidan gwamnan. Kana son ta ne dan tana a gidan gwamna ko kana son?
Eh, akwai wanda suke tunanin wai ina son ta saboda yan gidan gwamna ce, ai kwaɗayayye ne, ai waye, saboda babanta ne, waye, whatever, everything. Din na ji wayannan maganganu a comment sections har DMs ina. So ni ba wani abu ba ne, ni har zuciya nake son ta. To abin da yasa ma na daina posting bidiyon ta, na daina haɗa wani collab, saboda mutane surutun su na social media. Shi yasa na daina. Amma ko yanzu in dai za ta yi accepting relationship ɗina, zan karɓa, kuma zan riƙe ta amana, zan ba ta kulawa da soyayya kamar kowa.
Ka shiga shauƙi, mutumina.
A ina son ta.
Na gode.
Allah.
Allah ya baka ita.
Amin.
Me yasa mutane suke tunanin kamar kai dan Maiduguri ne?
Ai da yawa ana tunanin ba a san state ɗina ba, dan akwai wani da ya taɓa mun magana ya ɗauka irin ni a irin ƙasar wannan state ɗin irin Inyamuran nan nake. Saboda in ka duba yanayin content ɗina, za ka ga ba irin mutanen arewa ne suke yin shi ba.
So akwai wanda ya taɓa magana yake cewa da yawa ma like sun ɗauka irin Lagos nake, a irin wannan state ɗin Inyamuran nan nake da dai sauransu.
Akwa Ibom, Ilorin, Ekiti, Osun, Ogun.
Irin nan nake. To nake ɗau, to ni dai ban da taɓa faɗa wa mutum main state. In ka tambaye ni ma state ɗin da nake, na iya cewa kawai anything. In ba wani business za a kulla da ni ba, gaskiya I don't used to tell anyhow. So kawai dai shine magana.
Kana waƙa, kana comedy.
Eh.
Me yasa ka fara waƙa, kuma dama ka daɗe kana waƙa?
Gaskiya tun a lokacin da na fara zan zo in fara content, na daɗe ina rubuta waƙa, dan ba ma comedy na niyyar yi ba. Akalla akwai wani littafi na da yanzu zan ɗauko shi, billahi lazi la ilaha illa huwa, celebrities ɗinmu na arewa da suke waƙa kawai sai dai in kalle su. Littafin nan na rubuta waƙa, waƙa mai sunan waƙa, sama da shekara 5 baya. Da zan gan shi yanzu yanzu. Real talent yana littafin nan. Na rubuta waƙoƙi da ba beat ba komai masu daɗi, wanda ni ba comedy ne yi ba. Sai na ga a duk wani mawaƙi fa idan kaga zai zo ya waƙa, lokaci ɗaya kaga ya tafi. To gaskiya arewan nan namu dole sai dai wani ne ya tallafa masa ko kuma dai ya haɗa da wani abu. So yanzu ne da na ga gaskiya comedy na yana tafiya, kuma harkar social media impressions ina suna tafiya, na ce bari a shigo da waƙar ɗan talent ɗin nawa, dan fara ɗan jarraba shi mu ga yadda abubuwa za su tafi.
Waƙa ko comedy?
A duka dai.
Zaɓi ɗaya.
A'a, duka dai. Ai ka san abun baka san inda Allah ya zai ƙara wannan ɗinka ba. Duk da dai yanzu alhamdulillah, aure kawai muke jira yanzu a yi, a ɗan ƙara hankali a ci gaba da wannan.
Mun gode da tattaunawa Daga Bakinka Show tare da Sheikh
Malam Joka.
Akramakallah.
Da Allah ni ina son in yi budurwa wallahi, serious relationship. Ina son wannan maganar wani wacce take so na tsakani da Allah, wacce talauci baya cinta, tsakani da Allah kina da kuɗin ki daidai gwargwado, kina dan business ɗinki ma na iya tallafa miki ma da business ɗin naki, amma ba kar ki zo da wani business ɗinki fa ki cuce ni, ki mun wayo eh kin gama trending da business ɗinki ki rabu da ni. Dama kina da saurayin ki mai dan kuɗi a hannu, ni ma a rufa juna asiri. Yau ba wacce take fama da na sa data ba, da Allah, serious relationship.
Take nema.
Yauwa.
Ƙofa a buɗe take. You are single yanzu?
Single nake.
To ba matsala, Allah ya baka. Mun gode.